Musulmi, mun yi sallar Idi. Kamar yadda kuka sani, a ranar Lahadi, saboda ganin jinjirin wata ranar Asabar, ko ba haka ba? Mutane sun ruɗe, marasa son gaskiya. Wanga ya faɗi albarkacin bakin shi, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, amma kuma ni abin da ya bani mamaki, duk masu surutun nan babu wanda ya ce a zo a zaunar da mu. Radda mun kai sallah ranar Lahadi, ina nan zaune tare da wasu mutane, sai alƙalin mallamai na Sokoto ya kira ni. Cikin abubuwan da ya ce, sai ce, Malam Musa, an ce kun bi ka bi ɗan mauludi. Ɗan mauludi ka bi. Na ce, eh, lalle na bi ɗan mauludi. Ba yanzu annabi ya koma ɗan mauludi a wurinku? Lalle na bi ko ɗan mauludi. A wallahi ba shi ni kanu ba, Ɗahiru Bauchi ni kanu. Na ce, to ina ni bi Ɗahiru Bauchi? Ya ce don shi ma ya faɗi ganin wata, kai ma ka faɗi. Na ce, to saurara ka ji. Wahi kowa kafirci duniya. Ce Iblis. In baka ce Iblis ba shine. To Iblis ya faɗi magana ga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam mi ya ce? Sadaqaka wa huwa kadhubun. To za ka ce annabi ya bi Iblis tun da ya gaskanta maganar da ya faɗi ta gaskiya? In dai har Iblis na faɗin magana, annabi ya ce gaskiya ta in ya faɗi gaskiya, mi zai hana Ɗahiru Bauchi ya faɗi magana in ta gaskiya ta a ce gaskiya ta? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko faɗi gaskiya ana tabbatar da gaskiya ce. Ɗahiru Bauchi faɗin garuruwan da an ga wata yayi. Kuma mu garuruwan da mun ka san an ga wata mun faɗe su. Mun faɗi garuruwan ai. Wani dabirtacce, eh to, ai duk ƙasashen duniya ƙasa uku ɗai ce an kai sallah. To ƙasa uku ɗin ga mu maƙwabtanmu Nijar kafirai ne. Afghanistan kafirai ne. Mali kafirai ne. Cote d'Ivoire kafirai ne. Kai ko ƙasa guda an kai sallah, kai ko duk duniya ba su yi ba, in dai mun ga wata yi mu gai. Don ba wanda ya ce duk duniya, ka bi abin da duniya take a gai. Ko duk duniya sun ƙi yin sallah, in mun ka ga wata muna yin sallah. Ya faɗi wata magana, sai ce, Malam Musa, ka ce wai da ƙabarin Shehu Usmanu da ƙabarin Kilafatu duk ɗaya suke. Na ce, faɗi wa da na ce. Ni na ce da ziyarar ƙabarin Shehu da ziyarar ƙabarin Kilafatu duk ɗaya suke ga shari'a. Gakka ce na ce da ƙabarin Shehu da na Kilafatu duk ɗaya suke. In ka ce haka nan ka yi min ƙari, kuma ba ka yi min adalci ba. Amma ka ce na ce da ziyarar ƙabarin Shehu da ziyarar ƙabarin Kilafatu ga shari'a duk ɗaya suke, kuma faɗa ma kowa, kuma ina shari'in kare. Ka karanta Ahkamul Jana'iz, ana ziyarar kabarin kahiri. Kuma mi a hikimar ziyara, mi a illa ziyara? Alhukumu yaduru ma'al illa. Kullum hukunci yana ta tare da illa hukunci. Da annabi ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha fa innaha tudhakkiru al-akhirah. Annabi ce da na hana ku ziyarar kabura lokacin da mutane ba su fahimta ba, ga su dawo ga ainihin kamar bautar gumaka, su ga kamar bautar gumaka ne. Sai da annabi ya ga sun fahimci tauhidi tsintsa, sai ce to da hana wannan da ne muku ziyarar kabura, yanzu ku ziyarce ta don akwai hikima. Mi a illa da annabi ya ba da game da wannan hukunci? Yace fa innaha tuzakkiru al-akhirah. Don ita ziyarar kabura tana tunatar da lahira.
Ashe don mi an ka shar'anta ziyarar kabura ya jama'a? Illa da ta hito daga bakin annabi don mi? Don a tuna da mutuwa. Duk abin da za ka cewa ba daga bakin annabi ya hito ba, amma wanda ya hito daga bakin annabi dalilin shar'antar da ziyara don a tuna da mutuwa. To ina tambaye ku don Allah, wanda ya ziyarci kabarin kilafatu yana tunawa da mutuwa ko bai tunawa? Yadda kake tunawa da mutuwa in ka ziyarci kabarin Shehu, haka ka tunawa da mutuwa in ka ziyarci kilafatu. Ashe mi a bambanci kenan? Shi da kai ne ya kawo wata magana, ya ce ai manzon Allah ya nemi izini sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci uwarshi, sai Allah ya hana shi. Ya nemi ya yi mata istighfari, Allah ya hana shi. Abinda ya kaso ya ƙaryatar da magana ta cewa ana ziyarar kabarin kafiri, a nan sai ya kuma ya kaso ya ce, yana so ya ce kenan uwayen annabi kafirai ne. Wannan magana ita ba ta jawo mai tacce tacce cikin malaman cikin gari. Wurin ya ƙaryata magana ta sai ya tabbatar da abin da suka tarkici akan shi. Mansur ya ce, Mansur ya ce uwayen annabi na wuta, an yi mai ca ya jaye. Ni wallahi in ni faɗi magana duk duniya in sun taru a kaina, in dai tana da hujja wallahi ban jaye ta. In dai akwai hujja ban jaye ta. Sai na ce to akwai gyara. Annabi ya dai nemi, yadda hadisin yake, annabi ya nemi ya ziyarci uwa ta, Allah mai izini. Ya nemi ya mata istighfari, Allah ya hana shi. Don haka su malaman suna cikin dalilin da suke kawowa na ana ziyarar kabarin wanda ba musulmi ba. Don kaga inda musulma ce annabi Allah bai hana yi mata istighfari, ko ba haka ba? Amma kuma annabi Allah ya yi ta kuma ya ziyarce ta. Kenan ana ziyarar kabarin wanda ba musulmi ba ko? Saboda haka da ya gare abin ya ƙici ya ƙi canya, sai ce kai mallan, sai Allah ya maci baki ne. Sai ce kai mallan, abubuwan da kuka cewa ni ma na yi bayanin su wajen rufe tafsiri dina. Ai na ce kamata ya yi masu zuwa ziyarar nan a samu masu jin fillanci su yi musu bayanin ziyara ta musulunci. Na ce ke nawa gar suka yi ba ta musulunci ta fice ba ta musulunci ta. Na ce to ka rage, ba haka ya kamata ka ce ba. Kamata ya ka ce ma sarkin musulmi ya hana su zuwa ziyara baki ɗai. Saboda mi? Na ce saboda abinda an makasudin ziyara don a tuna mutuwa, su su tsaya ga kaboran can garuruwan su. Akwai garin da babu kabari? To mi an na kashe ki kuɗi daga Maiduguri ka zo Sokoto ziyara in dai akwai kabari garin ku? Shi da kai ne sai ya kawo hadisin la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Da kai ne ya kawo shi, ya kashe kai ne tun ban kashe shi ba. Sai na turbuɗe kai. Shi ya kawo hadisin. Nace to kaga kamata ya ka musu bayani a hana su tahowa ziyara daga wani gari. Tun da dai annabi ya ce ba a tahiyayya zuwa ga komi in ba masallatai uku ba a duniya, su ɗaya aka tahiyya don a ziyarto. Don haka kabarin kowa ba a tahiyya don a ziyarto. Ko kabarin annabi bai halitta ka tahi da Sokoto don ka tahi ka ziyarta kabarin annabi a Madina ba. Ba su san abin da yasa aka zuwa Madina ba. Ai Madina ana zuwa don ziyarar masallacin manzon Allah, ba don ziyarar kabarin shi ba. Wanda ya tahi da ne ziyarar kabarin annabi, wahalar banza ta yi, bai da lada. Amma makasudin kai san don ziyarar masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallatai guda uku da an kace a ziyarta. Sai ce kai mallam wallahi tara mu an kai, kamar Allah ya maci bakin shi. Yace tara mu an kai, an kace duk wanda ya zo wurin rahe karatun shi yayi malukuwa raddi. Duk wanda ya zo wurin rufe karatun shi to yayi malukuwa raddi. Nace to ba haka ya kamata a ce muku ba. Kamata ya a ce muku kai za a kira lukuwa a tara ku ga ku gashi, ku yi mai raddi, ku ƙure shi, kowa duniya ta san bai da hujja. Haka ya kamata a yi maku. Amma wanga raddi da kuka surutun banza na kuka yi. To abin mamaki na muka dawo ga matsalar ganin wata.
Akwai wani wurin fada wani basarake wadda aka yi wani taro shekaran jiya Talata, wanda alhamdulillahi kun san na ce muku gidan kowa, ma'aikatar kowa, ko ina akwai sunna. In an kai abu, Allah sai ya kawo mana shi. Lokacin da za a wannan taron, 'yan jarida ko da su an kai, 'yan jarida ko da su an kai, ba a bari su shiga ba saboda wata buƙata da ake da ita. Ina so ku bari mu ɗan samu ku sautin taron ku jiya. Mutum uku sun kai magana. Akwai ɗan falaki guda, sakataren 'yan falaki, shi aka sakataren ganin wata na ƙasa, ɗan falaki ne, shi ya yi bayani mai tsawo. Sannan baya gare shi sai manya sun kai bayani. Baya gare shi sai mara burki ya yi bayani. Akwai bayanin ɗan falaki, akwai bayanin babba da jika, akwai bayanin mara burki. Duk akwai bayanansu. To amma ku bari ku jiya, ku ji abin daga bakinsu.
Shafi gani wata da Allah ya kawo mana mai alfarma sarkin musulmi shekaran da ya fara shugabanci. A taƙaice zan yi bayani musamman abin da yake faruwa a nan Sokoto tun daga 2018. A 2018 aka sanar ba a ga wata ba, za a shiga azumi 30. Sai wasu suka ce sun ga wata, suka yi sallah a nan garin. To shine muka ga bai dace ana yin haka ba a ƙasan sarkin musulmi. Muka je muka kai musu ziyara da neman yadda za a haɗa kai kuma a tabbatar da gani watan nan na sahihin ganin wata.
Ina ganin kun ji wannan ko? Me abin da yake cewa? Yace shekarar 2008 ko? Eh? 2018. Yace an samu matsalar sallah. Sarki ya sanarwa cewa ba a ga wata ba, amma wasu sun tafi sun yi sallah, sun ce sun ga wata. Saboda haka su suka taso suka zo, ya ce sai suka zo wurinmu saboda neman a samu haɗin kai, a samu tabbatar da ganin wata wanda yake sahihi. Sai aka yi mi? Ci gaba mu ja.
Eh, insha Allah zai ba mu haɗin kai, amma akwai condition guda uku, abin nan zai ba mu ka'idoji guda uku in mun yadda. Ka'ida ta farko, yanzu an riga an yi sallar Idi, mun makara, mu dawo ƙarshen watan Shawwal a ƙirgensu da suka ga wata a 29, a ji a nemi wata da kwamitin shi na ganin watan shi. In mun je an ga wata a ranar 29 su, to mu yi public apology, sa'an nan mu tashi daga ƙirgenmu mu koma ƙirgensu. Wannan shine ka'ida na biyu, mu dawo ƙarshen Shawwal sannan mu je. In mun je kuma ga yadda za a yi, muka ce mun yadda. Sa'an nan shine zai tattaro kwamitin shi, za su kai mu inda su suke zuwa neman wata, ba inda mu muke zuwa ba. Muka ce mun yadda. Sai na ce Allah ya taimaki malam, ina son in ƙara da abubuwa guda biyu, in abin nan a ƙara da sharaɗi guda biyu. Guda biyu ɗin shine, idan ba a ga watan a ranar 29 a ƙirgen ku ba, to mu koma a 30 ɗinku, mu kuma muna 29. Idan ba a gani 29 ku ba, 20 da 30 ɗinku ba, mu kuma 29, mu ƙara komawa ranar 30 namu ko kuma 31, mun san dai wata baya yin 31. Suka ce sun yadda. Sai muka dawo tun 27 ga watan Shawwal Muka je shan muka gabatar da kanmu a wannan masallaci ɗin. Suka fito muka yi mitin. Washe gari 29 su shine muka je neman wata, suka jagorance mu. Allah da ikonsa ba a ga wata a wannan ranar ba, kuma ba hazo ba gajimare, mutane da yawa sun bi. Sai muka ƙara komawa ranar 30 ɗinsu, mu muna 29, shi ma ba hazo ba gajimare, sararin samaniya ya yi sarai, ba a ga wata ba. Sai muka koma a ranar 31 ga watan ɗinsu, mu kuma muna 30. Allah da ikonsa da kyar aka ga wata ɗin. A nan take shugaban kwamitin ganin watan shi da sakataren shi suka ce lalle lalle inda da gaske ne watan nan ya tsaya jiya ko shekaran jiya da shekaran jiya, da lalle mun gan shi, saboda babu dalilin da yasa ba za mu iya ganin watan a jiya ba ko a shekaran jiya, saboda ba hazo ba gajimare ba hadiri. Saboda haka kenan wani kirgan mu shine daidai, sun fahimci wannan kuskure din a abun nan a yafe. To sai muka yi alkawari.
To, kun ji wannan jawabi? Ina kwamiti na ganin wata? Alhaji Aminu, an yi haka nan? Ha? Ha? Zuwan ku uku ha. Bismillah, bismillah. Na'am.
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato gaskiya shi sakataren nan ya yi muna ƙarya gaskiya. In dai zuwa na farko ne mun zo da su, kuma gidana sun ka samu, ba mitin mun kai ba. Kamar wanda ya ce mun yi mitin masallaci mun hita, wannan ƙarya ta. Gidana dai sun ka same su za mu tafi. Sun ka ce mu zo mu diba wata. Har na ce ba mu zuwa mara da su, da malami da Malam Mustapha, sai mun kai shawara bari dai mu tafi da su. To mun ka tafi da su, mun ka dibo nan ba mu gane shi ba. Shikenan sai mun ka wace gaba ɗaya da su. Amma ya ce ran 29 mun zo, 30 mun zo, 31 mun zo, wallahi wannan ƙarya ta. Ba a yi wannan ba. Amma so guda mun zo gaskiya, ai na buga mashi shugaban. Nice da kai na an kai malam yana yi, da kai na an kai zama gidan sarkin musulmi akan wanka, ya ce a'a. Da wa na ce sakatare ne, shi mallam Jafar ɗin nan. To shi yadda an ka gayyata sun ka zamna. Kuma alhamdulillah asiri ya tunu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kun ji bayanan da ya na ƙarya ko? Ya ce ya taso tun 27 ga watan Shawwal. Gani. Su dawo saboda mi sun taho bayan mun riga mun idi don ranar sallah suka zo. Kuma alhamdulillah abin da ya tabbatar da ƙaryarsu. Radda sun ka zo masallacin cike yake. Don Malam Bashar ɗan Hili ya zo tare da jama'a ta yamin barka da sallah. Malam Bashar ɗan Hili yana nan an kai zama. Abinda na ce masu, suka ce muhadara za su yi game da ganin wata, su gada mutane da ake ganin wata. Na ce a'a, mu ba muhadara muka so ku yi ba, abinda muka so ku yi, ku ɗauko littafanku mu ɗauko namu a zauna mu yi munazara. Ku ga hujjojinmu mu gana ku. Mu ba mu so muhadara, amma a zo a zauna a yi muƙabala. Sai ya ce to za su dawo ƙarshen watan Shawwal don yanzu ba su da shiri. Ina ganin duk mutanen da annan sun san haka aka yi. Kuma wannan tahiyar tasu ni ban sake ganin su ba torar. Amma kaji ya ce ya dawo 27 ga watan Shawwal sun ka taso suka taho. Sun ka zo nan masallaci an ka zauna aka yi mitin da su. Akan cewa za a tahi gobe 29 ga wata. 29 za a je. Ma'ana ga watan mu suka ce. An ka tahi 20 da watan mu an ka zo aka diba. Kuma bayan sai da na ce to ba mu wai ni na ce ba yadda su tahi inda su suka dubin wata ba, sai dai a tahi inda muka dubin wata. Suka tahi an ka zo an kai dubin wata ba a gani ba 29, su kuma ran nan 29 ga watan muna, su kuma 28 ga nasu.
To yanzu in ba mahaukaci ba, waƙa tahiya dubin wata 28 ɗin shi? In dai ba wata na wancan za a maimaita ba wanda ya 28 watan su. Kun sa akwai watan su wanda ya taɓa yin 28 ko? An ka zo gashi za a yi Arfa ranar da ake 8 ga watan su. An yi haka nan ko ba a yi ba? An ka zo an ka dubi wata wai ranar 29 ga watan mu, su kuma 28 ga nasu. Ba a gani ba, aka ce to a dawo ranar 30 ga watan mu, radda su kuma 29 ne ga watan su. An ka dawo ba a gani ba. Aka ce to a dawo 31 ga watan mu, radda yake su ma 30 ne ga watan su. Duk da sun san wata bai 31. To da an ka tahi kuma kacar an ka gani watan. Ranar 20, ranar 31 ga wata namu. Ranar kuma 30 ga nasu wata. To wata na kai 30 kuma a ce an ga wata da kyar. Saboda haka kun ga wagga ƙarya ta sun kale ma dama annabi ya ce munajjamina ana ƙaryata su koda sun yi gaskiya, dama sun yi kowa ƙarya. Al'adan munajjamina ce, sun fi kowa ƙarya. Sannan cikin bayanan da ya yi, ya ce wai sakatare na da ganin watan nan sai suka ce to watan ga kan lalle ashe da shekaran jiya da jiya ashe ba wata na bai hita ba. Don haka daga wannan ai wai a yahe su, wai sakatare kwamiti na ce haka na a yahe su, sun yi kuskure. To kun ji sakataren kwamitin gashi nan ya ce ƙarya ya kai. Shugaban kwamitin ya ce ƙarya ya kai. Wai ban san abin da ya sa mutane yuharrifuna al-kalima an mawadu'i suka canza magana da yadda an kai ta ba. Ni an buƙatar da suke so su samu. Akwai gaba nan kaɗan, ƙara ɗan ƙara sama, ɗan ƙara sama nan.
A koma masallaci a gaya wa malam. To da muka je masallacin dama ya ce mu zo ƙarfe 4 a yi la'asar da mu.
Nan masallaci na aka magana.
La'asar. Kafin la'asar muka nemi malam, malam baya nan. Muka nemi wayansa, wayoyinsa duka a kashe. Da next thing yaransa suka fito, muka tambayi ina malam, aka ce malam ya je gona amma bai dawowa sai bayan sallar isha. So wannan abun da ya faru kenan. Duka.
Yanzu kun ji tun kada walwala cikin magana ko ba ku ja ba? An gama dubin wata can wa, ba dole a can ma an kai magariba ba? Aka ce to a dawo a faɗa mini, kuma an ka dawo wai kamin la'asar. Aka tambaya ina nake, aka ce ina gona. Aka ce kuma ban dawowa sai bayan isha'i. To yaya an kai an ka koma bayan la'asar wanda an ka dubi wata har zuwa magariba, an kai magariba can? Kullum in mutum ya yi ƙarya sai ya bayyana da ƙare shi. Wai aka dawo nan masallaci, nan masallaci an ka dawo. Aka ce ina nake, aka ce ban nan. An ka kira yara na, aka suka ce ai na yi gona, kuma ban dawowa sai bayan isha'i. Aka kira wayoyi na, duk wayoyi na a kashe. Ni ban taɓa waya ba bayan guda. Ko sanni nan ba guda ya sani garan. Ta ce an kira duk wayoyi na. Waya nawa garan? Ni wa nike? Nika wayoyi da yawa. Kaga ƙarya suke nan. Wallahi ƙarya suke. Ci gaba mu jiya.
Shekara da ya zagayo 20 a 2019 suka maimaita irin wannan abun da suke yi din. 2020 ana lockdown suka sake maimaitawa.
To tsaya. 2020 mun samu saɓanin sallah da sarki. Tare muka ɗau azumi, tare mun kai sallah. Kaga nan ma yayi ƙarya ko? 2020 tare muka ɗauki azumi da sarki, tare muka yi sallah. Kaga nan ɗan falaki kayi ƙarya, Allah ɗaya bai makarci albarka. Kayi ƙarya ɗan falaki. Na'am.
Suka ƙara yi, yanzu muna 2022 suka ƙara yi. To kullum su suna tafiya, in al'umman musulmi sun yi hannun dama sai su yi hannun hagu. Saboda haka shi yasa jiya na ba da shawara kuma na roƙi mai alfarma sarkin musulmi a shiga wannan maganan, a yi amfani da doka, A magance wannan abun kamar yadda aka yi amfani da doka aka magance wani malami mai zagin Manzon Allah a Kano. Aka kai shi kotu, aka gurfanar da shi, aka zo kuma aka tara malamai aka tambaye shi, ya kasa ba da amsa, aka kai shi, ainihin gwamnati ta ɗauki mataki a kan shi. Da wannan ne nake roƙon mai alfarma sarkin musulmi da kuma mai girma gwamna a yi doka akan wannan al'amari inda sauransu haka. Bai yiwa a zo ana zagin manya-manyan iyayenmu da kakanninmu, shugabannin addini Shine.
To, ka yi magana wancan.
Kun ji yago? Ya ce wai saboda haka suka zo, ya yi kira ga sarkin musulmi yadda an kai ma wani malami a Kano. Eh? Ba ji ba? Eh? Eh, shi bai ko haɗi sunan ba ai. Ya ce yadda an kai ma wani malami a Kano wanda ka ɓacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ma ya kamata a yi muna haka nan. Ya ce sai an ka ainihin ɗauke shi aka gurfanar da shi a kotu. Bayan an gurfanar da shi kotu, sannan an ka haɗa shi da mallamai. To haka na an kai ba da mallamai an ka fara ka faɗa shi bai da hujja, sannan aka kai shi kotu ba. Wai sai da aka kai shi kotu bai da hujja, aka gurfanar da shi, sannan an ka haɗa shi da mallamai, sannan gwamnati ta ɗauki mataki a kan shi. To mu yanzu kun fahimci magana shi, abin da ya kaso a yi game da mu? Kun fahimci abin da ya kaso? Abin da ya kaso mu kawai a ɗauke mu zuwa gidan yari. Mu wallahi duk ɗaya take gare mu. Gidan yari, gidan yari, so nawa ne zo gidan yari? Ni na daɗe ina faɗi cewa wallahi yanzu ba mai min barazana da gidan yari. Gidan yari kan ba a yi min barazana da ita. In dai ba wata gidan yari an ka ƙirƙiro sabuwa ba, wadda ba a ci, ba a sheɗa, ba a hitsari, ba a kashi ba. In ba wata yari gidan yari an ka ƙirƙiro wadda a haka nan ba, ni wallahi ba gidan yarin da nake jin tsoro. Kun tabbatar da wannan. Samman duk caji ofis ɗin da a Sokoto wadda ta shekara 30 babu wadda ban zauna ba. Duk akan addini. To ban ji tsoro ba, sannan yanzu nake jin tsoro akan addini. In ko yana magana a zauna da mu yadda an ka zauna da Abdul Jabbari, ai mu mun ka daɗe muna kira ai haka nan ko? So nawa mun ka ce ayi? Mu wanda ya ce a zauna da mu yadda an ka zauna da Abdul Jabbari, mu taimakon mu yayi, ya taimaki addini. In kuna da zuciya mallamai, in kuna da zuciya, in mallaman addini kuke, in ɗiya kuke, in haihuwan halak kuke, duk malamai ku zauna a ce a zauna da mu mu kare hujjojin da a gare mu. In an ka gano ba mu da hujja ba yadda an kai ma Abdul Jabbaru ba, a gina ƙasa a tsatsage mu ciki. Ba mu kwaso a kai mu gidan yari, a tsatsage mu ƙasa. Mu da ka bi da a zauna da mu. Mu da muka yi shi a kira tun yaushe muka kira. Sannan ga matsala da yake cewa wai ta faru tun 2018. Mu tun sadda mun ka sha gwagwarmaya tun 2011. Tun sannan kun sani lokacin da AA Gwandu shi a shugaban kwamitin ganin wata, an ka ga wata, an ka tattara garuruwa, an ka tattara mutane, sun kai musu interview da manya-manyan limaman cikin garin ga, an ka zo an ka faɗa mu sarki, ya ce bai yarda ba. Daga wannan lokacin shugaban kwamitin ganin wata AA Gwandu daga san sai ya rita, ya ce tunda ba Allah aka nuhi ba, wallahi shi ya hita kwamitin. Shi ya shigo daga baya, ai ga matsala ba sabuwa bace ba. Kuma tun da ya hau tun sannan ake cikin rikici da shi, amma uwayen shi da suka gabata, mu ɗauko daga Abubakar na uku, mu kawo ga Muhammadu Maccido, mu kawo ga Ibrahim Dasuki, babu wanda ya haka nan cikinsu. Wa an ka taɓa ce ma an ga wata ce bai yadda ba? Kuma za ku ji, kun san muna faɗi cewa abin da ya sa bai yarda da ganin wata, mallaman falaki yake aiki da su. Ku za ku ji ta ga bakin shi ai cewa mallaman falaki su yake aiki da shi, shina aiki da hisabi ne. Mu ci gaba ka ji su.
A kaɗai minti 2.
Na'am.
Sarkin Kabi ya wasu sun ga wata a shekaran jiya. Me mun ka yi
Yawwa.
na yako ɗin nan?
Yawwa. So shekaran jiya ranar Asabar aka ce an ga wata a ƙasan Yabo. Mai alfarma ya aike mu, ya ce mu je mu same shi a kawo waɗanda suka ga wata ɗin a ƙauyukan. Muka tafi da a sarkin mallamai, shine ya jagoranci tafiya ɗin.
Da muka je aka kawo wayannan mutanen, muka tambaye su, suka ce sun ga wata a yanayin da suka nuna mana. Ɗaya daga cikinsu ya ce ya ga wata yana.